A cikin gidansu to ba Allah ba ne. A'udhu billahi gaske. To ga aya Allah ya ce alam mustaqarraha wa mustawda'aha, da tana dajin rugu shi yake ciyar da ita, kuma da aka kama ta aka sa ta gidansu shi yake ciyar da ita. To ina firgici ga mai rai, ina tashin hankali ga mai rai? Kai da kake da Allah, wani ya isa ya kada maka hankali? Sai dai in ka rabu da Allah. Dama shi abin da yake so kenan, ribar sa ka rabu da Allah, ya kada ma ganye ka firgice. Allah kare mu. Na babu misali rana ita yau din nace mu yi la'akari jama'a, man fetur ɗin nan ganga dala 25 bai daɗe ba, gangan man fetur take dala 25, ta dinga karuwa, ta dinga karuwa. Yau man fetur yana dala 130 da wani abu, kama bashi dala 100 da wani abu shikenan. Yau man fetur ganga ɗaya tana dalar Amerika 100 da wani abu. To su masu shan fetur ɗin mutuwa suka yi? Ba tsada suke fama da ita ba? To kai mai cin shinkafa mutuwa za ka yi? Tilas wanda ya noma shinkafa ya fito da ita, tilas. Ya zai da ita? Kaga abin da Shehu Mutuwalli Sha'arawi yake cewa, ya ce mutane ku natsu, ku kama Allah, ku yadda da shi. Allah cikin hikimarsa yana turo abinci ne gwargwadon yawan mutane. Yanzu da mutane ba su da yawa, da ba ana mutuwa ba don rashin abinci. To yanzu in ka ji mutum ya mutu dan yunwa, to dan uwansa ne ya takura masa, ba wai dan ba abincin ba ne. Ko ba haka ba ne? A ina za a ce ana da yunwa baka ga dandanan an mai da gurin rihewa ba ko rumbu? Akwai gurin? Duk duniyar nan da an samu matsuwa awa 24 ta yi yawa, za a sauka da jirage na abinci gurin. Wannan wato yana nuna cewa Allah yana turo mutane abinci gwargwadon yadda ya turo mutane, yana turo mutane sutura gwargwadon yadda ya turo mutane, yana turo mutane magani gwargwadon yadda ya turo cututtuka. Abubuwan ba bulkara suke ba, amma su waɗanda ba san Allah ba so suke abin a ɗauka da ka ake tafiya. To mu musulmi a wajenmu ba da ka ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake ciyar da kowa, kuma tsada da arha duk kayan Allah ne. Shehu Ibrahim, an taɓa cewa wani mutum ya taɓa cewa akar makalla muna son a yi mana addu'a, tsada ta yawa. Shehu Ibrahim ya ce a'a, ba zan yi wannan addu'a ba. Akar makalla yanzu ba za a yi mana addu'a Allah ya sauke mana wannan tsada bai ce ba zan yi ba. To akar makalla me yasa? Ya ce yawwa, kun ku nemi bayani zan yi muku. Tsari na Allah shi ke tafiyar da komai. Idan ana sayar da abu anini, ba dai shine bai kai ficika ba, anini ake sayar da abu, ba ka da anini, yaya arha abu? Ya yi tsada. Anini ake sayar da abu amma ba ka da anini, yaya? Ya yi tsada. Amma ana sayar da abu miliyan, Allah ya turo maka biliyoyi, ina ruwanka da wani tsadarsa? To Allah ya ba mu abin sayi. Yawwa, Allah ya ba mu abin sayi. To idza bala yadfa'u durran lutfan minhu la tattahiman ilahana fatukhzala. Allah yadfa'u durran, yadfa'u ma yadurru. A wannan rubutun yadfa'u ma yadurru, Allah yana tura abin da yake cutar mutum lutfan minhu, saboda tausasawa daga Allah. Kamar misalin yadda ka san likita mara lafiya ya ce to ni fa ruwa nake so, ku bani ruwa in sha. Likita ya ce ko ɗigo ɗaya ku bashi, ko ɗigo ɗaya. To kaga wannan yarfa'u durran lutfan minhu, yarfa'u ma yadurru lutfan minhu. Likita ya hana mara lafiya ya sha ruwa saboda so yake mai mara lafiya ya samu lafiya. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala in ka nemi buƙata baka samu ba, shi yake kara buƙatar ta zo. Lutfan minhu, saboda tausayi nasa tare da kai. To saboda haka ya dan uwa, la tattahiman ilahana, kada ka zargi Allah Ubangijinmu, fa tukhzala, sai a tabar da kai. Akwai wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a Irin wannan layin, manzo Allah ya ce za a zo da mutum a ranar tashin kiyama. Sai Ubangiji ya ce, to kai, ina mala'iku masu ajiyar aikin wane? Sai sarki ya tabbata gare ka. Sai to ku fito masa da ayyukansa a soma gabata masa kafin a yi komai. Sai a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo. Ya ce, Ubangiji, wannan ai ba ni ne ba, ai ba ni ne wannan ba, yau shi ne wannan. Ya ce ku ƙarasu, ku ci gaba da kawo kaya, ku ci gaba da kawo kaya, a ci gaba da kawo kaya, sai an tara masa kaya him. Ya ce, Ubangiji, wannan fa ba nan ba ne, ya kamata a tambayi mala'ikun nan, kafa su ɗauko aikin wani su ɗora min, ni fa ba zan karɓa ba. Ya ce a'a, naka ne wane. Ce to Ubangiji, sai a yi min bayani. Ya ce wane, lokaci kaza baka roƙe mu kaza ba? Ki an koyi haka Allah ka ga buƙatar. Ce ban gani ba, ban gani, nai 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 abin da ya shiru. Ya ce to wancan kaga da wancan da wancan shine buƙatar da ka nema. Ce okay. Lokaci kaza baka roƙe mu abu kaza ba? Ya ce na yi, na tuna, na roƙe ka Allah, kaga abu? Ya ce ban gani ba, shiru. Ya ce to da wannan da wannan ku ture masa, su ne na wannan addu'a da yi. Lokaci kaza baka nemi abu kaza ba ka rasa? Ya ce an yi nai nai, Ubangiji, abin nan ya gagara. Ya ce to kai, ku turo da kaza da kaza, a turo, shine na ka nemi kaza baka samu, shine muka yi maka wannan. To duk in aka gama bashi wannan tsarin sai ce to yanzu Ubangiji, yanzu Ubangiji, an san haka, dan me aka an saman addu'a a duniya? Dan me ma zan ce ina son kaza a bani a duniya? Duk ba sai a bari sai nan ba. Sai Ubangiji ya ce to ai abin da ya sa muna duban abin da in muka bayar ne a nan ya fi. Ai ba daɗi kuke ake ji ba idan aka nemi abin ba ai mun san ba daɗi, amma saboda mun san amfanin abin shi yasa. Bai Ubangiji, ina za a saurare mu? Kai da ka san wannan, ba sai duk ma abin da muka roƙa ka ki bamu ba. To kaga wannan, kaga wanda yake da Allah haka, me zai yi? Ya riƙe Allah gam. Duk abin da zai raba ka da Allah kakka yadda. Ai na kawo mana kissar wani mutum da Annabi Musa ko wani abidi a zamanin Banu Isra'ila. Mutumin nan abidi ne, saboda haka da bai da lafiya sai Annabi Musa ya samu labari, sai ya je wajensa. Da ya je wajensa suka gaisa, ya ce to wane, Allah baka lafiya, zan tafi. Ya ce to madalla annabin Allah. Ya ce to wane, zan je miƙa ce wajen Ubangiji, me kake so a gaya wa Allah? Sai ce yawwa, ka gaya masa ya yadda da ni nake so, ya yadda da ni, ya yadda da ni, abin da nake so kenan. Annabi Musa ya ce to Ubangiji, ka ji wani abin da yake so, so yake ka yadda da shi, wannan ƙoƙari da yake na bauta maka. Sai Ubangiji ya ce Annabi Musa, gaya masa a nan fa gaban mutumin, gaya masa ka ce in zai kwana yana sallah, yayi ne yana azumi, kurmusa shi wuta zan yi. Akwai tashin hankalin da ya kai wannan? Gaya masa in zai kwana yana sallah, yayi ne yana azumi, kurmusa shi wuta zan yi. Annabi Musa ya gaya masa, ya ce Allah sarki, mara badale da wannan saƙon Allah. Shi ya gaya maka haka? Ya ce shi ya gaya maka haka. Mara balale da saƙon Allah. Ya za ka ce haka? Wani ya ce haba Annabi Musa, ya ce wallahi duk korar da zai man ba zan bar shi ba, duk korar da zai man daga kofarsa ba zan barta ba, kuma duk masifar da zai dora man, idan dai zai rinka yankan nama na yana wa kowace tsoka masiba, ba zan rabu da shi ba. To haka ake son bawan Allah, haka ake son mu'amala da Allah. To da yayi wannan dama Allah to me zai yi da azabtar da ku? Ma yaf'alu Allah bi azabikum in amantum wa shakartum. Me Allah zai da azabtar da ku? Daɗi yake ji in yana azabtarwa? Kawai jarrabawa ne. Wannan mutumin da ya ci jarraba, sai uban ya ce to Annabi Musa, ka gaya masa ka ce idan da zunubinsa zai cika sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu, ba abin da zan riƙe shi da shi, duk gafarta masa zan yi. Tun da ya fuskance mu da wannan miƙa wuya, dama mu abin da muke so miƙa wuya. Yadda muka yi da mutum ya ce mu shi kayanmu ne, abin da muka ga dama shi za mu yi da shi.
Saboda haka Shehu Ibrahim yake cewa yadfa'u ma yadurru lutfan minhu la tattaiman ilahana fatakhzala. Allah yana ije abin da zai cutar da mutum saboda tausayawarsa. Ka sallama wa Allah, la tattaiman ilahana, kada ka rinka zargin Ubangiji, fatakhzala, wato sai ka zama ka taɓe. Mu za a ga cewa abin da muke buƙata shine kawai in muna da buƙata a yi mana yanzu yanzu. Yawwa mala, ba ma buƙatar wato ba buƙatar ma wato mu yadda an karɓa za a yi mu yanzu yanzu muke so. Kuma Bahaushe yana cewa wai yanzu yanzu sai Allah. To shi ma Allah baya yin yanzu yanzu, ya yi ba ta da alheri, shi ko baya abin da ba alheri a cikinsa. Yanzu yanzu, ai yanzu yanzu ba ta da ma'ana. A'a, ka bar ku al'ajalatu, ai yanzu yanzu to sai dai mutanen zuciya da wazirin ta sheda su ne yan yanzu yanzu. Eh, yawa ke da garaje kuma kin ki garaje. Yawa in aikin Allah ne sai ta ga dama, sai ta ga dama. Ke da garaje amma kin ki garaje, zuciya ba. Eh, yawa shaidan shi ma haka yake, kai da garaje ka ki garaje. Yawa shi ma shaidan haka yake. Yawa to la tattahiman ilahana fa takhdala, kada ka zargi Ubangiji sai ka tabe. Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana yi mana wani bayani, yake cewa am yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Kaga wannan sabanin hankalin dan adam ne. Am yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat. Wai mutane zato suke abin da muke ba su na abubuwan da suke so, wai muna gaggawar tafiya da su ne a cikin alkhairi. Ma'ana kawai su sun shafafu da mai ne ko yan gaban goshi, shi yasa ake masu abin da suke so. Ce ba san abin da lamarin yake ciki ba. Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya shirya abubuwa tun kafin ɗan adam ya zo duniya. Abin da ya sa shi sallama wa Allah yake da daɗi, yake da kyau, sai ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da bayan Allah lafiya. A to ka nemi abu baka samu ba, ka ce kegewa da dama na san zai aika. Yaya ne wanda ba ƙaramin aikin ba ne? Ai ba ɗan adam ba in dai ba irin wannan tarbiyyar ɗan adam yake da ita ba, yana neman abu da yawa zai ce ba matsiyaci, dama na san zai haka, ba wani sai wani, shi ne kawai zai ga za mu garkai da shi. To kaga an shiga wato an kama tashar daji. Kana da tabbas? Baka da tabbas. Kuma wannan tunanin daga Allah yake ko daga shaidan? Tunani ne na shaidan. Dama so yake rikita ka, so yake tura ka, so yake haukata ka, so yake kiɗima ka, so yake ka bar hanya, so yake ka shiga jeji, so yake ka halaka, so yake ka zama la ilaha illa wa la ilaha illa. Kai ba za a ce kafiri ba, kai ba za a ce musulmi ba, tunda kana kalmar shahada, amma ba kai imani da Allah ba. Imani da Allah shine ka yadda duk abin da ya same ka, ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya shirya maka. Kuma abin da Allah ya shirya maka ɗin nan ka yadda ka gansu, shi ya fi alkhairi a tare da kai, domin ba wanda yake son ka irin Allah. Ko akwai shi? Waye yake da wani abun bayarwa irin Allah? To saboda haka a nan ya kamata in sake tusa maganar ɗazun, mu rinka gane bambanci tsakanin tawakkali da tawakuli. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi. Duk abin da kake da sha'awa to ka tashi ka nema, Ka nemi taimako da Allah. So kake ka zama multimillionaire, ga ƙofa nan, maza kama hanyar neman kuɗi, kai ta neman taimako da Allah. So kake ka zama hamshakin malami, ga hanya nan ita karatu, kai ta neman taimako da Allah. Me kake so ka zama? So kake ka zama wato wani babban ma'aikaci, ga hanya nan ta aiki, kama kai ta neman taimako da Allah. Amma kana son kaza amma ba ka yin kaza, to wannan fa ba daga Allah kake nema ba. Tarumul izza summa tanamu laylan yaghussul bahra man talaba la'ali. To kaga abin da malai yake. To duk wannan yana bayani ne akan tawakkali na gaskiya, ba tawakuli ba. To saboda haka idza talabta matalaban adimtahu fa ghayruhu yadri wa ma daraytuhu yadfa'u ma yadurru lutfan minhu la tattahiman ilahana fa takhzala. To wannan fa tattahiman ilahana, kada kai zaton abin nan fa nesa yake. Yawa, kada kai zaton nesa yake. Mutum nawa ne, mutum nawa ne yake ganin cewa wanda aka yi masa kaza shi ya fi daraja a wajen Allah? Kaga wannan zargin Allah ne, zargin Allah ne. Mutum nawa ne yake ganin shi tun da ya nemi kaza bai samu ba, to abin ya sa masa sanyin jiki? Mutum nawa ne? Suna da yawa. Kullum abin da Allah yake cewa, na tuna mana kwanaki, sha'anin samu da rashi a wajen Allah fa duk abu ɗaya ne. Na kawo mana aya, na kawo mana aya yadda Allah ya yi bayanin abun dalla dalla, ba wai abu ba ne wanda aka ɓoye. To amma mu mutane saboda kullum ba waɗannan ababen ne a gabanmu ba. Me Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa? Fa'ammal insanu, ko ai an tuna da lokacin da dai bayanin, fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Allah yake kalla bal la tukrimuna al-yatima ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. Yace da ya ce kalla, wannan duk abin idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Sai ya je ga maganar da muke magana a kanta yanzu, ya ce ya ayyatu an-nafsul mutma'inna. Kaga ai an-nafsul mutma'inna ba ita wacce ta natsu da Allah ba, ta yadda da Allah, ta sallama wa Allah. Irji'i ila rabbiki, koma dama a can take, yayi malam, a can take. Irji'i ila rabbiki, da tsayawa. Ai ka san Allah yana da wani usulubi irin wannan, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, sai ce aminu. Amanu ne fa, amma sai ce kuma aminu. To malamai masu fassara sai suke cewa ma'anarsa dumu ala ta'atihi, ku dawwama akan bin sa. Yawa, to shine wannan ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila, dama a nan take. Yo in ba a nan take ba ta samu wannan matsayin na mutma'inna? Ai ba za ta samu ba. Radiyatan mardiya. To kaji promotion, kaji promotion ya samu. Mutma'inna ce, irji'i ila rabbiki, to radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi. To wannan kuma shine wato kunzumin wato waɗanda suka cike fom, wato a wajen Allah aka sa hannu, an gama sikirinin kawai sai ba da takardar aiki. Yawa, wadkhuli jannati. To ma'aikaci, to ko ba sai a ce ga gida ba? Eh, ai tunda ma'aikaci ne, an ɗauke shi ma'aikaci, an yi sikirinin, an ga ya dace, an ba shi posting letter, ba shi kenan sai zauna gidan kuma aiki ba? Eh, Ai shi kenan kuma sai a zauna. Yau aljanna za a rabu da Allah ne? In aka je aljanna kai ka yadda ka rabu da Allah? A nan duniya ma da kana ganin shi wasu lokaci, wasu lokaci kuma yanar gizo gizo ta shiga tsakaninka da shi, ba ku rabu ba, balantana a can. A nan ma da baka ganin ƙarfinsa sai ɗan kaɗan, balantana can da za ka ga ƙarfinsa. A nan ma da yau a faranta ma, gobe a ɓata maka, ba ka rabu da shi ba, balantana a can inda yake kullum sai faranta maka. Ai aljanna a nan za a bi Allah, a nan za a to ai shi abin da yasa kaga abin da yasa aka ce aljanna akwai giya, Allah yana son ya nuna cewa ba wai ya hana mutane shan giya ba ne dan kada ya cutu. Ya wanda suke da kanwata, eh, ka san shi kullum idan wato idan kana son ka kama akuya sai ka karkada mata hatsi, ba shi ne abin da take so ba? To hatsin za ta zo sai kamo. To waɗanda suke da kanwata aka ce akwai ta pipe ne guda, pipe ne guda yana nan, sai dai a murɗa a sha. Wanda ya ga a nan sai ya siyo a kwalba, aka ce daina daina wahala, canza pipe ne murɗa kawai za ka yi ka sha. To ai saboda Allah ya nuna cewa ba wai cutarsa fa take yi ba, a'a, a wannan rayuwar ce kai da za ka rinka sha cutar da kai za ta yi. Kuma shi Allah kullum abin da ke aikinsa, me zai cutar da kai ya hana ka shi, me zai amfane ka ya ba ku umarni ka yi, shine aikinsa. Amma aka je lahira shikenan, maganar mata ne ko, to waɗannan aljanna babu irinsu. Kaga wanda suke da kanwar sha'anin aure mata, to ba irin na duniya. Wanda kuma su bayan riguna ne, to a can fiha ma la, duk wani mai design bai taba design irin kayan aljanna ba. Ado kake so, to bari a je can. To za ka ga cewa aljanna nan sunanta gidan aiki. Akwai ran da za a rabu da Allah? Akwai ran da za a daina bautawa Allah? Tunda Allah yake cewa wa zilaluhum bil guduwi wal asal, to akwai ran da za ka daina bautawa Allah? A yi ka bawa na Allah kuma ka to in ba ka bauta Allah, to me za ka yi? Me za ka yi? Babu. To saboda haka wato wannan shine la tattahiman ilahana fatahzala. Na kawo mana kisar wani dan uwa kwanaki, wato irin waɗanda suke ta ƙoƙarin wurdi ɗin nan, ana ta ƙoƙari kullum nan, ba na son a kama suna ne. Ran nan na ce, ta abu malam, kwana da kwanaki ba na ganin ga. Yace, a kai liman, ai sha'anin kuma wannan sai dai ku ci gaba da yi. Na ce, kamar yaya? Ya ce, a haba, an ban kaza na ja na ja shuru, an ban kaza na ja na ja, to kuma tunda abin ba za a yi da mu ba sai mu bari ba. To subhanallah, gaskiya malam awwalu, wallahi mutumin nan kuwa haka fa muka yi fa, ba magana ba ce wai labari ko wani ya kawo man, da ni aka yi wannan. Sai da na tsaya na dinga gaya wa mutumin nan kabli da ba'adi na yadda ake mu'amala da Allah da kuma ita addu'an nan me matsayinta. Ai ba addu'a ce za ta baka abin da kake so ba. Addu'a za ta baka abin da kake so? Ba za ta baka ba. Kamar yadda Hausa suke cewa zafin nema baya kawo samu. Kaga ashe samu a hannun wa yake? A hannun Allah yake, yana ba da shi gawa ga wanda yake so. Amma inda abin da ɗan adam baya ganewa, Allah yana da hikima a cikin tafiyar da harkokinsa, kuma Allah baya kuskure a cikin aikinsa, Allah baya sarmandauna, ma'ana ba wanda zai kada wa Allah ganye, ko Allah ya ji tsoronsa, ko Allah ya yi wani abu dan wato yana son wani abu daga wajen wani, ko dai wani abu ya kama da wannan. Duk wanda kaga Allah ya yi wa abu, fadala ce. Kai ma da ba a yi maka ba, bakin ka ake ba, akwai taka fadalar wacce da za a nuna maka ta fita wancan. To akwai abin da ake cewa, kun san dai duk in dai mutum zai karanta addinin musulunci tun daga alif ɗinsa hayya, akwai inda aka yi suka kan dukiya? Akwai? An taɓa ji malam kun malam ku ne masu ƙoƙarin bincike, an taɓa ji? Kullum musulunci bai da suka akan dukiya, a neme ta, a tanade ta, amma ta hanya mai kyau.
Amma ka san abin da zai faru? Maza Allah ya ce to akwai wani salihin mutum mai dukiya. Ka faji maganan nan, mutum ne na kirki mai dukiya, sai ya haɗu da ɗan uwansa salihi mara dukiya, sai suka haɗu a lahira. Shi kenan da suka haɗu a lahira ya ce wani muna lafiya na to madalla. To shi wannan sai suka tunkari aljanna, sai aka ce kai ku dakata, ya za ku shiga aljanna haka? Haka ake shiga aljanna? Ina takardar shiga aljanna? Ina takardar kiliyarin na muku abu? Akwai kiliyarin? Ya ba mu da kiliyarin. To ba ku da kiliyarin, ku je sai an muku awo, an yi kiliyarin cewa ba ku da laifi, a ba ku certificate ta shiga aljanna. Shi wannan bawan Allah nan marar ko kwandala kawai sai ya wuce, saboda ba da wani abin da za a auna. Ya je aljanna, ya je aljanna, ya je aljanna, ya yi ta duba ido, ya yi ta zuba ido, ya san wannan mutum salihi ne, amma sai da aka shekara 500 can sai ga wannan a ɗan uwansa salihi mai dukiya. Ya ce ya aka yi wani? Ya ce wallahi ina can tambaya kawai, ya ka tara wannan? Wannan ina aka taya aka yi aka tara wannan? Wannan ta ina ya shigo? Domin ga kana da kaza, a ina aka sarrafa ta? A ina aka sarrafa ta? Sai da aka yi shekara 500 tsakaninsa da wannan. To yaya? Ɗazun nan fa muke cewa ba wanda yake son gosulo. Eh, to wannan gosulo ne wannan? Ai ya fi ƙarfin gosulo ma na wani. Ya fi ƙarfin gosulo shekara 500. Ba wai ba zai shiga aljanna ba, zai shiga. Kuma ba wai cajinsa ake da wani abu ba, a kawai ya kiliyarin. Ya aka yi aka tara wannan? Eh, to ga hanyar da na bi, kamfani kaza ne muke da abin nan, shine muka samu ribar kaza. Wannan kuma na sai abu kaza ne aka sayar, shine aka samu kaza. Wannan kuma dabbobi nake da su, shine aka samu kaza. Wannan to wajen wannan tambayar shine sai da aka shafa shekara 500. To yanzu wannan idan aka samu kamaya maya, lamarin na shekara 500 ne, ka gani? To saboda haka shi Allah tsakaninsa da bawa ba abin da za a yi sai a yi godiya. Shehu Ibrahim yake cewa law ya'lamu al-insanu marrahmanu, law ya'lamu al-insanu marrahmanu yalqa shurura dahikan insanu. Shehu yake cewa law ya'lamu al-insanu, da dan adam ya san marrahmanu, wato abin da Ubangiji wato yake ture masa, kamar can yadda ya gabata, ya dafa durran lutufan min hula tattahiman ilahana fatakhzala. To law ya'lamul insanu, da mutum ya san marrahmanu, abin da Ubangiji yake ture masa na sharri, yana neman abu Allah yana turewa, yana nema Allah yana ture masa. To yalka shurura, sai wato zahikan yalka insanu, da ɗan adam zai karɓi wato ashurura shine maf'ulun bihi, zai karɓi abin da baya so, zahikan yana mai dariya saboda jin daɗi. Da fa ya sani. To amma rashin sanin shi yake sa ake samun takura, ake samun wato gunagunai, ake samun wato ana zumburewa Allah fuska, har ma in ta kama kaga mutum wato yana wani tsafi, ko wato yana tsafi dan kawai shi sai ya samu bukatarsa. Amin albarka Shehu Tijani. Ko kuma ya ce zai rinka saba wa Allah saboda yana ganin in ba haka yi wa Allah ba zai bashi bukatarsa ba. To yanzu dan adam, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak.
Kalla, Allah ya ce bal tukazzibuna bid-din wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ke cewa ya kai dan adam, wai shin tambaya nake maka, wai me ya ruɗe ka ne ya haɗa ka rigima bi rabbikal karim, da Ubangijinka wanda yake mai karamci mai baiwa? Me ya haɗa ku ne rigima? Me ya haɗa ku rashin jituwa? Me ya haɗa ku rashin fahimtar juna? Me yasa baka sallama masa ba? Allazi khalaqaka, wanda shine ya halicce ka, fa'adalak, ya daidaita ka, fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, yadda yake so haka ya halicce ka. Ba wanda ya ce Allah ya yi ka dogo ko ya yi ka gajere ko ya yi ka fari ko ya yi ka baki ko ya yi ka kaza ko ya yi, akwai wanda ya gaya masa? Shi fa yayi wannan. To yaya mai irin wannan abu za a ce ba za ka sallama masa ba? Ya ce kai, ku dai mutane, bal tukazzibuna bidin, lahira dai ce kuke karyatawa, lahira ce kawai ba ku yarda da ita ba. Wa inna alaikum lahafizun, kuma wakilan fa suna nan tare da ku, waɗanda suke rubuta abu mai kyau wanda kuke da abu mara kyau wanda kuke yi, suna nan, aikin suke nan, ba ci ba sha ba gajiya, ba sa bacci. Idan bacci ya bingire ku, suna nan suna jiran ku motsa. Yawwa, kuna tashi za su kama aiki. Su ba ci ba sha ba bacci ba gajiya, amma fa duk abin da ka faɗa sai sun rubuta. Yawwa, na yi mana bayani a kissar annabi Adam ko? Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim qala ya adamu anbi'uhum bi asma'ihim falamma anba'ahum qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Kaga a nan abin da shi Sheikh Mutawalli Sha'rawi yake faɗa, ya ce mala'iku waɗanda za su yi mu'amala da ɗan adam su ne aka tara su aka yi masu kos. To yanzu mala'ikan da shi baya jin Hausa, in ka cusa ashar ya san zunubin ashar? China kawai ya iya, kai kuma Hausa ka iya. Ko kuma a mala'ikan da shi bai san salula ba, bai san amfaninta ba, idan aka sace salula ya zai ba da report? Ya ce Allah wane a wajen taro kaza ya sace, ya sa hannu ya ɗauki salular wane, kudinta kaza ne, laifinta kaza ne. Ya zai wannan? To saboda haka ba zai sani ba. To sai Allah ya tara waɗannan mala'ikun waɗanda za su yi mu'amala da ɗan adam. Aka tara wa annabi Adam duk abin da za a yi amfani da shi, saboda shi Allah a wajensa, kamar yadda na tunatar da mu ɗazun, yadda Sayyidi Khadru yake cewa abubuwan Allah umurun ne yubdiha la umuran yabtadiha. Abubuwan suna nan already, ba yanzu ake yin su ba. A wajen Allah tari salula tana nan, tari tana nan, fitowa ne kawai ke bata yi ba. Saboda me? Saboda ayat ɗazun da na tunatar da mu cewa inna ma amruhu idza arada shay'an, idan Allah yana nufin wani abu, an ya kula lahu, sai ya ce da abun kun, fito. Shine ma'anar kasance, fito, fa ya kun, kawai sai bul ya fito. To abin da ba a aje ba a ce a ɗauke shi, zai yiwu? Ba kaga ba zai yiwu ba. Ubangiji ya riga ya gama komai nasa. Salulan nan dama tana nan aje, duk kalar hansan ɗin da za a yi yana nan a wajen Allah. Duk kalar da za a yi, abin da ma ba mu sani ba, ai akan haƙƙin kowane mutum ɗan lokaci ne Allah yake cewa wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ko Mutanen zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mutanen Sayyidi Abubakar, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Zamanin Sayyidi Usmanu, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Zamanin Umar bin Abdul Aziz, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Zamanin sauran sarakunan na musulunci, wa yakhluqu ma la ta'lamun. A zamanin mu ma, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah yana halittar abin da ba mu sani ba da. Saboda haka nan gaba ma wa yakhluqu ma la ta'lamun tana nan. To saboda haka wa'annan mala'iku Allah ya tattara abubuwan duk da za a amfani da su a duniya. Ya ce mala'iku a sanar da mu wa'annan abubuwan. Suka ce Ubangiji, ai karatun da aka koya mana wannan baya ce ba mu sani ba. To dama Ubangiji ya riga ya kawwame Annabi Adam, ya ba shi training, ya sanar da shi sunayen wa'annan ababen. Ya ce to Annabi Adam, ga wa'anda za su yi aiki da zuri'arka, kuma muna so saboda su ji daɗin aiki su rinka ba mu report daidai, sai ka gaya mun sunayen wa'annan ababen. Sai Annabi Adam ya ɗauka, to wannan dai sunansa marfin gilas. Idan ana da gilas to shine sai a naɗe shi sai a sa. Wannan kuma jaka ce ta sa gilas ɗin saboda amintawa. Wannan salula ce, in ana son a yi maganar kusa ko nesa to sai a samu namba, sai a samu kati, sai a sa, to sai a danna wai sai a yi magana. Wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan duk abin da ka sani. Sai da ya gama gaya musu, kun ji ko ce ai mun gane. To Allah kuma kai, Allah da kaya yake kaji kuma. Sai ce to a dakata, a dakata, a gaida malam Annabi Adamu. Yawwa, a gaida malam Annabi Adamu. To Annabi Musa ya sanar da mala'iku wani abu? Annabi Musa ya sanar da mala'iku wani abu? Annabi Isa ya sanar da mala'iku wani abu? Wa ya sanar da mala'iku wani abu? Annabi Adamu, malam Annabi Adamu. Yawwa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sha kundum ne ya ce inna ma bu'istu mu'alliman. Yawwa, inna ma bu'istu mu'alliman, kadai an aiko ni ne malam. Shi kansa Annabi Adamu ni na koya masa wa'annan sunayen. Laka zatul ulumi min alamil ghaibi wa min hali adam al asma. Ba haka sai da yake cewa ba? Ka gani? To saboda haka kaga wato wa'annan mala'iku suna sane da komai, suna sane da komai. Saboda haka kuma harasuna na mutane duk suna ji. Yawa, dan kakkace wai ba sa jin Hausa. To wata ai ga shikenan, ba za in taba dan abubuwa, kila mala'iku na ba sa jin Hausa. Yawa, suna jin Hausa. Idan kana jin wani harshen ma ka juya da wani yaran ka faɗi wata magana, suna ji. Sai su ce ya faɗi kaza da harshe kaza, zunubinsa kaza ko ladarsa kaza. Yawwa, kawai mutumin China ya ji Hausa, ya zo ya faɗi abu mai kyau da Hausa ko ya faɗi mara kyau, to za su rubuta wani ɗin nan dai ɗan China, to ya faɗi kaza da harshen Hausa, zunubinsa kaza ko ladarsa kaza. To shine wa inna alaikum lahafizin, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Kuna da hafizai kiraman, waɗanda suke wato masu mutunci, katibi na marubuta. Ba abin da zaka faɗa ba za su iya rubutawa ba. Ya almur ma taf'alu, kuma duk abin da kuke aikatawa sun sani. An masu training game da ɗan adam. Duk abin da ɗan adam yayi, ko da gira ɗan adam yayi magana, sun sani, za su rubuta. Ya shi ne almur ma taf'alu. Yace to duk wannan harka, innal abrara, mutanen kirki, lafi na'im, su ma da suna cikin aljanna. Saboda shi a wajen Allah abubuwa kamar yadda bayanin ɗazu ya gabata, sunansu an gama. Ba wai kirkira ta za a yi ba aljannar taka, ba wai yanzu za a kirkire ta ba. Ai sai a makara. Aljanna kai yanzu za a yi maka ita, ya yi makara za a yi, ai makara za a yi. Ba ka ganin mu mutane da yake ba mu da shiri, idan aure ya taso na mutum ko na wani ɗansa, sai a ce to ba a gama aikin na mutum, sai a je a kama gidan haya, ko ba haka? To kana zaton Allah idan bai riga ya gama aljanna ka ba, in ka mutu sai a ce to ko ta wanda za a bashi aro, zai yi haka? To kowa kaga shi Allah saboda ya nuna yana da tsari, kowa an tanadar masa aljannarsa da wutarsa. In ka yi abin kirki ga aljanna, wuta fa sai a ce a haɗa wani gungume man kafiri can.
Aljanna sa sai a ce a haɗa wani mumini na kirki a yalwata masa aljannar, a yalwata masa kawai, a yi ta sunanta mashalo, mashalo. Ah, to to da aljanna ka an ƙara maka wata, an kuma ƙara maka wata, ba sai a ce aljanna mala Awwal mashalo ba? Ai kaga mashalo kenan. Wata rana Sayyidatuna, amin amin, albarka Shehu Tijjani, wata rana Sayyidatuna Khadija sai ta ɗauko abinci za ta kawo Annabi. Sai mala'ika Jibril ya zo ya ce, maza Allah, ga sayida nan za ta zo. Ya ce wa? Ya ce Annabi, ai mu sayidan mu Sayyidatuna Khadija. Ya ce sayidan mu sayida ga ta nan tafi. Allah ya ce a gaya mata ya gina mata gida a aljanna, da karan lu'ulu'i aka yi gidan. A cikin gidanta ne na aljanna aka wari wani guri aka yi mata gida na karan lu'ulu'i saboda nuna isa. Aka ce kuma gidan idan ta shiga la sahaba fihi, babu hayaniya a ciki, silent sit. A nan duniya idan mutum yana da yawa ba sai gidan gona ba. In hayaniya ta cikin gari ta yi wa, sai a je can ce kai duk aka kashe wayoyin nan, ba masu magana da kowa, a je can a ji tsit. To irin sa ne aka shirya wa Sayyidatuna Khadija. To.
Can ma sai an samu ƙwaro a gidan.
Ha?
Na gidan gonan nan mutum sai an samu ƙwaro.
Ha ba zagiru to faruwa me wace irin kwaro za kwaro? A gidan gonan wasa ake magana. Eh, bai da yawa, bai da shi ne. Eh, Zakiru bai da gidan gona, sai nan gaba yayi za a san, zai san ai shirin gidan na gona ba na wasa ba ne. To saboda haka lauya alamul insanu man rahmanu, da lauya alamul insanu, da dan adam ya san man rahmanu, abin da Allah yake ije masa na sharri, ya nemi kaza amma Allah ya ki abin ya samu. To yalka insanu, da mutum zai haɗu da ashurura, abubuwan da baya so. Domin haka za ka fassara shi, kaka ce sharri, abin da mutum baya so shi a wajensa shine sharri. To da ɗan adam sai ya karɓi abin da baya so dahikan hali kaunihi, yana mai dariya. Za ka ce wani lafiya, ce abba wai wai akwai ranar jin daɗi irin wannan ranar da Allah ya zaɓan man abin da yake so ba abin da nake so ba. To shi yasa ayar da na ja mana ɗazun, shi Allah a wajensa kaga fa amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Me ya ce? Ma ibtalahu ya ce. A can gaba me ya ce? Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu. Kaga ashe da akwai da babu a wajen Allah duk sunan su ne jarrabawa. Saboda haka da rayuwa da mutuwa a wajen Allah sunan su ne jarrabawa. Me Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa? Tabarakallazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kaga saboda haka shi Allah rashin lafiya da lafiya duk waɗannan wato wani abu ne jarrabawa ne. Ana jarraba ka ne a ga zaka sakan wa mai aiki aiki yayi aikinsa, ko sai ka yi masa interfering, sai ka yi masa katsalanda. Ya yi shi yi wa Allah katsalanda ne, ga abin da ke daidai ya yi, ka ce kai baka yadda ba, baka yadda ba. Ai kowane mu ya san kissar Karuna, abin nan kai haba ya'yan Annabi Adamu, Habila da Kabila. Kaga ga abin da Allah ya shirya, ya ce to kai Annabi Adamu abin da za a yi, dan wannan cikin a aura wa dan wannan cikin, yar wannan cikin a aura wa dan wancan cikin. To shi Kabila yar uwarsa Ikilima ce, shi kuma Habila yar uwarsa Labuda ce. To ga abin da Allah ya shirya, sai Kabila ya ce ayo ni wannan gaskiya ni wannan hukuncin ban yarda da shi ba. Ya ce haɓa ɗana, Ubangiji ne fa ya shirya ne ba yo ba kuma Ubangiji shi sai ya shirya abin da ko mutum baya so, sai ya shirya abin da mutum baya so. Shi Habila a bashi yar uwarsa mara mummuna, Dan an ga yan uwata tana da kyau shine za a ce a ba wannan mummunan, ni ba zan yadda ba. Allah ne ya shirya muku haka, yace ni ba gaskiya ba zan yadda ba, ni gaskiya ba zan yadda ba. To ka ga abin da za a yi, abin ka da uba lallashi yake wai bi da shi hanya. Ka ga to zo ka ji kabila, abin da za ku yi, ku je ku kawo qurbani, kowa ya kawo sadaka, wanda Allah ya karɓi tasa to shikenan, kaga Allah ya yarda da hukuncin sa. To wallahi sai dai ai haka, sai dai ai haka, amma ni wallahi tallahi ni gaskiya ni wannan hukunci ni ban yarda da shi ba. Kabila ya je ya kawo kayan noma, Habila ya je ya kawo tattarnar rago cikin ragunan da yake kiwo, sai wuta ta zo ta ɗauki rago, sai aka bar zangarkun kabila. To ba ga irin ta nan ba, to ba ga irin ta dama da kai ya aka yi wannan, to wallahi ni sai na kashe shi, sai na kashe shi, ni ba zan yarda da wannan hukuncin ba. To kaga wannan kullum in dai aka ce Allah ya jarrabi mutum da rashin sallama wa Allah, to ya fa dinga shiga duhun wahala kenan, kuma daga nan sai halaka. Amin amin. Kullum abin da ake so sallama wa Allah, me ya zo da shi mai daɗi ne, to Ubangiji na gode, ban isa ba, ba dan ni aka yi ba, wane ne ni? In mara daɗi ne, Ubangiji na gode, na gode, na gode. Kullum shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kaga kana son zama lafiya a duniya, to ga abin da za ka yi a harka na abin da mutane suke so a kayan duniya, to dubi na ƙasa da kai, a ɗinka ka dubi na sama da kai. Kana son wato lift tafiya wajen Allah, to kullum ka dubi wanda ya fi ka ibada, wanda ya fi ka. Allah akbar, yanzu suwa ne yanzu an tashi daga bacci, kai wallahi ba bara in tashi yanzu wani yanzu haka yana can riƙe da tasbinsa, wani yanzu haka yana can yana wurdi, yanzu haka yana can yana sallah, ƙoƙari irin na wani yanzu haka yana can yana karatun Qur'ani, kai bara mutum ya tashi kawai sai ka wanci da mayafi, sai alwala, shikenan, sai nafila, sai fuskantar gabas. To haka ake so, haka ake so. In abin duniya ne, Allahu akbar, baka da kofi cika, ga bukatu, to Ubangiji na gode, yanzu Allah na tuba, Allah mutum yanzu in ba gode wa Allah ba, yanzu wani fa yana can kurkuku daure yake. Yaya an bi hanyar gode wa Allah ko ba a yi ba? Ba ka da abin buƙata.